Wannan ba shafa labari shuni ba ne, abu ne wanda ya faru. Wani gari suka kira mitin na masu ruwa da tsaki na mutanen garin, da sarakuna da 'yan boko da 'yan kasuwa da malaman addini, wane ne, a zo a tattauna domin yadda za a samar da hanyoyi na cigaban garin. In na kare, Malam Hussein zai faɗa muku wani gari ne wannan ta faru. To shi ne da an ga taro sai an ga ce sarkin gari ya zo ya yi jawabi na godiya. Da ya zo ya ce, "Na ji daɗi, na ji daɗi kwarai kwarai kamar in yi kuka." Bai iya Hausa ba sosai. Ya ce ya ji daɗi wa taron nan da an kai, ya ga kowa ya zo, ya ji daɗi kwarai kwarai kamar ya kuka. Ya ce to yana addu'a yadda kun ga taron Allah ya wace ku.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. A'udhu billahi.
Wani Malam Hussein, wani gari ne wanda ta faru? To jama'a, alhamdulillah, mu babu abin da za mu cewa illa sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah. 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 An yi lafiya kuma an ƙare lafiya. Insha Allah. To Allah mun gode ba. Allah muna ƙara godiya gare ka. Jagorori na ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Jagorori ba wai na Najeriya kawai ba, duk nahiyar Afirka waɗannan su ne jagororin Ahlus Sunna. Don haka Allah ya kawo su Sakkwato, na roƙe su na ce to don Allah a samu lokaci mu ma a zo a tunatar da mu. A zo a yi muna wa'azi, ni na roƙa, sun ka ce insha Allah kuma za a zo. Kuma ga su sun zo. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan malumma da sauran malumman mu na sunna duka, Allah ka ƙara musu ilimi. Allah ka ƙara mu ilimin su albarka. Allah shi ƙara musu istiqama. Allah shi ƙara musu ikhlasi ga al'amuransu. Abubuwan da ke yawo na tsautsayi, Allah ya kaudar musu da su. Alarammomin mu, to ban ci wani abu sai ya ce banda Ahmad, amma dai bari in sa da shi. Alarammomin mu Allah ya ƙara musu kaifin harda. Kuma su ma Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya. Amma ina roƙo ga shugaba ya yi min izini in yi infomanci ko da sau guda. Domin na ji wani yana tsulguwar 'yan uwanmu. To ya fi sa abin da ya faru kwanakin baya.
Kai kuma dubba ma ba saka hakuri.
Yayi. Yayi, don haka. To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode musu ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da za mu saka musu da shi illa addu'a. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan nauyi na shugabanci da Allah ya aza musu, Allah kai ya basu da dabarar kansu.
Amin.
Allah ya ci gaba da shige musu gaba.
Amin.
Sun zo na nuna musu duka ayyukan da an kai. Bayan an ƙare na ce kuma duk wannan falala ce ta mai girma gwamna. Lalle kuma sai an ka fishe mu daban. Kusan duk masallacin da an ka gina, to ma'aikatar addini an ka ba tabba da kwangila. Ko dai ba ta so sai mun ƙare. Yawa. Duk masallatai da an ka gyara, ma'aikatar addini mai girma gwamna ya ba umarni a ba da kwangila a je a gyara. Amma ban da wannan namu.
Shi wannan namu kullum ina maimaitawa, ni an ka ba kuɗi da hannuna an ka ce in je in gyara. Don haka yanzu ina tambayar ku, kowa ya kimanta nawa ne an ka bani. A'a. Ku tsaya bana, ku saurara. Akwai wani ya zo yana rantsuwa ya ce billahi allazi la ilaha illa biliyan guda an ka bashi yayi aikin. Wani ya ce a'a, ba su kai biliyan, miliyan 750 ne. To duk da sai in ce wanda mahaukaci ya ce, da mahaukaci ya faɗa rijiya, an ka zo ana kururuwa mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ku dai aka ji. Ni dai an bani kuɗi an ce in gyara, kuma kowa shaida dai na gyara. Jama'a, na gyara ko ban gyara ba? Kuma alhamdulillah, abin da ya yi mini daɗi, na yi ta gayyatar mai girma gwamna lokacin da ana gyara yanzu ya gani, ya ce a sai an kammala duka. In an kammala zai zo ya gani. Lokacin da ni kammala na buga mai waya, ni ce ya excellency an kammala, ya ce duka, ni ce duk abin da muke iya yi mun yi. Ya ce to zan zo, yaushe ya kamata ya zo? Ni ce at your convenience. Gobe. Sai ni ce a gobe muna da karatu. Sai ya ce to yau. Ya ce amma sai babu kowa, sai da daddare. In ni zo ne iska ma mutane zan wuce. Ni ce to yayi. Ka tura wanda ya zo ya ɗauko da ƙarfe 11 zuwa 12. Eh, a ci gaba ko? A ci gaba tana yi. Madalla, to haka dai mai girma gwamna ya zo cikin dare. Ya zo cikin dare. A'a, ku saurara mana. Mai girma gwamna ya zo cikin dare, nan mota ta aje shi, yana fitowa abin da ya fara yi shine a'a, don Allah ku saurara mana. Ku saurara. Abin da ya fara yi sai ya fara tasalima. Mallam, haka kun kai aikin gani? Ce haka an kai shi ya excellency. Ya ce to mallam, Allah shi maka albarka. Nace a shi dai yi muna albarka da ni da kai.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske.
Masha Allah.
To ƙarshe dai ya shigo, yana tun waje yake mamaki, ya shigo ya kallata, ya yaba. Nace to mu Hausa, mun ka Hausa mai ya gani ya yaba, alhamdulillah. To ni abin da ya min daɗi kenan. Wanda ya ba da aiki ya tabbatar da an kashe mai kuɗi inda ya ce a kashe su. To ni babban yana cikin babban farin ciki na, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun yi aiki kuma insha Allah duk wanda ya zo ya san an yi aiki.
Kwarai da gaske.
To mun gode ma Allah. To mun gode ma Allah. Kamar yadda shugabanmu ya ce abin da yake sunna, in mutum in yayi ba daidai ba a soke shi, to in yayi daidai kuma sai a yaba mishi.
Gaskiya ne.
Don haka tsakaninku da Allah, waɗannan ayyuka na gyare-gyaren masallatai da abubuwa da taimakon addini, mai girma gwamna ya cancanci yabo ko suka? Ya cancanci yabo. Kuma musamman ni gare ni, domin daga cikin sukar da nawa waɗanda sun ka gabace shi, ina cewa ba su taimaki addini ba. Ni kullum abin da nake cewa zo a taimaki addini, a zo a taimaki addini. To an Allah ya kawo mana wanda shi dama da addini yayi yana cikin manufarsa. Kuma bai nuna mana siyasa ba, aikaci gashi nan muna gani ra'ayin aini. Don haka muna mai addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Abubuwan da yake yi Allah ya ƙarfafa shi na alkhairi ya ci gaba da yi.
Amin.
Inda kurakurai suke dama ba ma'asumi ba ne. Yana daga cikin inda mu Ahlus sunna mun ka bambanta da 'yan shi'a. 'Yan shi'a suke idda ayan imamansu ma'asumai ne. To mu imaman waɗanda kawai an ma'asumai ga aƙida ta Ahlus sunna su ne annabawan da Allah ya aiko da manzanci, sai kuma mala'iku. Amma duk wanda ba annabi ba, mafifici daga cikin al'ummar manzo Allah shine sayyidina Abubakar. Da faru da bakin sayyidina Abubakar har zuwa ga na ƙarshe ga musulmi ga daraja duk suna koyi. Wannan ita ce aqidar mu Ahlus sunna.
Gaskiya.
Don haka dama ba mun zaɓe shi matsayin ma'asumi wanda baya kuskure ba. Yana kuskure, to muna mai addu'a kurakurai ne Allah ya bashi iko ya gyara. Kuma Allah ya gafarta mai kurakurai. Ya gyara don abubuwa sai, amma dai sofa mu kan mun ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi mu kan mun ce alhamdulillah. Kuma na tabbatar duk wani mai addini zai ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah, wannan duk yana daga cikin falala ta Ubangiji.
Na'am.
Mun gode ma Allah. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda sun ka damu da addini. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ku kalli composition ma na executive council ɗinsa.
Akwai wasu har zama mun yi da su, da ni nasiha ta yi musu zafi, sun ka neme, sun ka kai ƙara ta ga wasu manya, an ka nemi a zauna, ni ce shirin nake. Mun ka zo, mun ka zauna, mun ka yi one on one da su. Ni ce malamai, ga malamai nan kun wulaƙanta su. Alhali kuma rawar da kowa ya taka ga lamarin ku irin ta malamai sun ka taka. Amma kun yi kamar ba ku san da su ba. Malamai masu wa'azi kuma waɗanda malamai ne, muna da farofesoshi. In an ka ce mutum ya kai farofesa, to komi yana iya riƙawa na muƙami. Muna da farfesoshi, muna da doktoci, muna da kowaɗanne iri malaman addini. Amma kun yi ba ku san da su ba. An ka ce za a gyara. To haka dai har Allah ya kaddara sun haƙari dai Allah ya ba su iko sun kai gyara ba. To amma yanzu ku diba yanzu composition na State Executive Council. Malamai, masu wa'azi, limaman juma'a, wasu su ma mahaddata alƙur'ani, su an ka jawo an ka ba su muƙami. Domin Bello ya zai koma cewa kuma. Ni ba abin da zan cewa ba yanzu. Shi yasa mutane, mallam ba mu shiga ce ko bai ce mizan cewa. Faɗa min mizan cewa.
فلله الحمد رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Don Allah sake maimaita.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sake maimaitawa, Allah ya masa.
ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Amma da haka alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Muna roƙon Allah shugaba da tawagarsa Allah ya maishe su gida lafiya. Wannan aiki da sun kasa gaba Allah ka tabbatar musu da lada ta yi. Kuma Allah ka sa a ƙare rayuwa haka yadda an ka fara rayuwa ta ƙwarai, Allah ya sa a ƙare ta ƙwarai. Ku kuma da kun ka zo, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda malaman mu suka karantar da mu, kun ji tauhidi ne tsantsa. Wannan ita ce da'awa ta sunna. Ba a tsaya ana misale-misale da kwatance-kwatance ba, a'a. Tauhidi, tauhidi ko kafar katako. To muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Ya kashe mu bisa ga tauhidi. Ya tayar da mu gobe kiyama tare da masu tauhidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.